Ɗanɗanon jima'i. Yadda farjin mace ke fitar da maniyyi idan tana so a sadu da ita. Barka da zuwa Hausa Online. Kamar yadda kuka sani, wannan tasha tasha ce wacce ke koyar da sirrin jima'i. Don haka ga duk mai son sababbi fitattu haɗaɗɗun sirrin jima'i, sai ku danna subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zaran mun ɗora sabon bidiyo. Ɗanɗanon jima'i. Jima'i na da wani irin ɗanɗano mai tsananin daɗin gaske. Tun farkon lokacin da miji ya sanya azzakarinsa cikin farjin matarsa, zai fara jin wannan ɗanɗanon mai matuƙar daɗi da ɗaukar hankali. Musamman idan kanta ita wannan kan hanyar nutsewa cikin farji. A lokacin da azzakari ya nutse cikin farjin mace, ita kanta za ta ji wani irin daɗi mai tafiyar da hankali. Abubuwan da ke ƙara daɗin ɗanɗanon jima'i guda shine idan aka rasa ɗaya daga cikinsu, ba za a samu daɗin ɗanɗanon jima'i yadda ake so ba. Misalin abubuwan da ya kamata ma'aurata su riƙa ci domin ƙarin ruwan maniyyi: wake da albasa, naman kaji da ƙwai, 'yan shila da nonon shanu sabuwar tatsa, ayaba da lemu, gwanda da inabi da dai sauransu. Allah ka amfanar da mu baki ɗaya. Muna roƙonku, idan ka san ko kin san ba ku danna subscribe ba, muna roƙonku da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zaran mun ɗora sabon bidiyo. Naku a koda yaushe, Hausa Online.